To tsare addinin mutane, sai tsare rai. Rai me za a yi a ƙasa? Wace riba ka ci a ƙasa in ba za a tsare ma ranka ba? Tsare rai, dole a tsare wa mutane rayukansu. Yau masu tsare rayukansu suke kashe rayukan. An yi abu sau ɗaya kun ce kuskure, an yi abu sau biyu kun ce kuskure, an yi abu sau uku kuskure, an yi abu sau huɗu kuskure, an dinga yin kuskuren kenan. Inda ana so a gyara, zai gyaru ko ba zai gyaru ba? Zai gyaru. Hibzul aqal, tsarewa mutane hankulansu. Matukar za a bar mutane suna mu'amala da kayan shaye-shaye, ƙarya ne al'ummar ta daidaita. Ƙarya ne al'ummar ta daidaita. Domin lissafin ɗan giya, lissafin ɗan shaye-shaye daban in yayi shaye-shayen, kuma lissafinsa daban in ta sauka a kansa. Kaga kenan shi kullum ba za ku daidaita da shi ba. Idan kun yi magana da shi na cikin hankalinsa, in ya sha ya canza. In kun yi magana da shi yana cikinta, in kuma ya sauka ya canza. Abubuwa sa daidaita. Hibzul mal, sai tsare dukiyar mutane. Tsare dukiyar mutane. Hibzun ir al'ir, tsare mutuncin mutane. Duka wannan hakki ne akan al'umma, kuma hakki ne akan hukuma ta tsare ma kowanne ɗaya daga cikin ɗan ƙasa da take mulkarsa. To yadda ake rayuwa kenan. In baka da kuɗi, ƙarya ne ka ce ɗanka zai ingantaccen karatu. Ajin da yara za su je su zauna su 80, 100 a ajin, ajin da yaro zai je karatu? A ajin zai je ya karatu ya zama likita? A wannan ajin zai je ya yi karatu ya zama abin da ake so ya zama? To abinci jigon rayuwa, haka ne ko? To shi ma ga yadda ake cinsa. Akwai wuraren da yanzu haka ba a gama buge abincin ba, ya kamata a ce kakar kenan. To a yanzu ga yadda abincin yake. Dace mana suke yi shi subsidin nan, wa'yansu 'yan tsiraru ne suke ci, talakawa ba su san ma me ake ba. Yanzu ka isa ka ce subsidy waɗansu tsiraru ne suke ci? Kai ma ka ci ko baka ci ba? Yanzu kowa ya gane yana cin subsidy. Haka ne ko ba haka ba? Da abin da suke faɗa kenan, shi subsidy waɗansu 'yan tsiraru ne kawai suke amfana da shi, talakawa ba su amfana. Yanzu akwai da ya sai ce ma subsidy kai baka amfana? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. Haka ne. To komai ga yadda yake ciki, ga kuma yadda abubuwan suke faruwa. Kai baka wadatu da ilimi ba, ‘ya'yanka ba su wadatu da ilimin ba, baka wadatu da kiwon lafiya ba, ‘ya'yanka ba su wadatu da kiwon lafiya ba, kai baka wadatu da abinci ba, ‘ya'yanka ba su wadatu da abinci ba, kai baka wadatu da tsaro ba, ‘ya'yanka ba su wadatu da tsaro ba. Haka dai ake rayuwar. Haka ake rayuwar. Na shida, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Kar ku sake ku kusanci dukiyar maraya za ku ci ta da zalunci. Allah ce sai ta hanya mafi kyau, yadda za ku mu'amalance ta ta hanya mafi kyau, amma ban da zalunci. Na bakwai, wa auful kaila wal mizana bil qisti, cika mudu da skeli da adalci. Na takwas, wa idza qultum fa'dilu, in za ku yi magana ku yi adalci. Duk wanda za ka yi magana a kansa ka yi mishi adalci. Kar ƙiyayya da take tsakaninku, haushin da kake ji a kansa Ya hana ka mishi adalci. Kuma abinda na yarda da shi, kuma wannan aƙida ta ce, haka na fahimci ƙasar nan, dole mu da mu haƙura da son zuciya mu gyara ƙasar. Dole sai ka gaji, ka niƙu, ka dawo, ka yarda a haɗa hannu a gyara kafin ta gyaru. Duk duniya ba ƙasar da za ta zo ta gyara mana Najeriya. Mu ne za mu tashi mu fuskanci ƙalubalen da yake gabanmu. Mu ne za mu tashi mu gyara. Su talakawa, mu ji tsoron Allah, mu dubi hanyar da ta dace wajen gudanar da rayuwa. 'Yan boko mu su ji tsoron Allah, su dubi ƙasar, su dubi halin da ƙasar take ciki, su kawo gudumawansu. Malamai su ji tsoron Allah, su duba ƙasar, su dubi gudumawar da ƙasar take bukata ta ɓangarensu, su zo a haɗa hannu domin gyaran ƙasa. 'Yan siyasa su ji tsoron Allah, su dubi halin da ƙasar nan take ciki. Ka dubi yadda ake cin abinci a ƙasar nan, yadda ake harkar ilimi a ƙasar nan, yadda ake harkar tsaro a ƙasar nan, yadda ake harkar kiwon lafiya a ƙasar nan. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku tuna abin da kuka shuka shi za ku girba. Dole ne kowane ɓangare sai ya yarda zai ba da gudumawa. Ta wani gefe kai ka samu matsala, ta yaya za ka gyara? Wace gudumawa kai za ka iya bayarwa domin kyautata al'amura? Amma duk abin da ya shafe ka ko ɓangarenka, ka kau da kai, ka dubi wani gefe ka ce su ne masu matsala, to ba da a gyara ƙasan ba. Don waɗanda kake kallon su da matsalan, su ma in ka ba su dama za su kare kansu. Amma muna cikin matsala ko ba ma cikin matsala? Muna cikin matsala. Muna cikin matsala. Kuma yadda kake jin maganan haka ya tafi, ya tafi kenan. Waɗancan da aka kai musu hari ɗin aka ce da kuskuren ne, haka ya tafi ko ba haka ya tafi ba? Haka ya tafi. Har ƙasashe, ƙananan ƙasashe a nan Afirka, wallahi ba kowace ƙasa ce za ka je a yi irin wannan abun wallahi ya wuce ba. Ya tafi dai haka ruwa ta sha, wallahi ba zai yi ba. To inda kuskure ne ka kashe mutane sai a barka? Da kuskure din an ji da kuskure ne, in ka kashe mutum shikenan ruwa ta sha? To haka ne. Yau za mu tashi a wasiya ta 9. Allah ya mana muwafaka.